Kun san cewa akwai cututtuka daban-daban da dama waɗanda ake iya ɗaukar su ta hanyar jima'i, wadda a Turanci aka fi sanin su da sexually transmitted diseases ko kuma sexually transmitted infection, wadda kuma ake wato yanka su zuwa STD ko kuma STI a fakaice kenan. To masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani shirin namu na kiwon lafiya. A cikin shirin namu na yau dai, maudu'in namu za mu yi magana ne game da cututtuka da ake ɗauka ta hanyar jima'i, wadda aka fi sani da STD ko kuma STI a turance. Kuma a shirin namu na yau dai muna da Dr. Bilal Suleiman, wadda zai mana bayanai dalla-dalla game da waɗannan cututtuka, hanyoyin da ake iya kamuwa da waɗannan cututtukan, yadda za mu yi mu kare kanmu da kuma yadda za mu bi domin magance wannan matsalar, wato cututtukan gabaki ɗaya. To masu kallon mu, ai sauraron lafiya.
Assalamu alaikum. Sunana Dr. Bilal Suleiman, ina aiki a asibitin koyarwa ta Jami'ar Abuja da ke a Gwagwalada.
To kamar da maudu'in yau yake, za mu yi magana ne akan cututtuka da ake ɗauka ta hanyar jima'i. Za mu so ka mana bayani game da shi, wato STD da kuma STI.
To STD da kuma STI abu ne wanda abubuwa ne wanda suke da dangantaka. Kalmomi ne na Turanci aka takaita. STI yana nufin sexually transmitted infections, wato ƙwayan cuta da ake iya samu ta hanyar jima'i ko hanyar saduwa. Shi kuma STD ana nufin sexually transmitted diseases, cututtuka da ake samu bayan an samu wayannan ƙwayoyin cutar da aka samu ta hanyar saduwa. To shine bambancin su STI da STDs.
To ya cutar STD yake yaɗuwa, kuma su wane ne za su iya kamuwa da shi wannan cutar?
Cutar STDs ko kuma in ce STIs cututtuka ne, kamar yadda na yi bayani daga farko, wanda ake iya samu ta hanyar jima'i. So duk wanda ya isa manzili na jima'i, to zai iya kamuwa da wayannan cututtuka idan shi ko ita ya sadu da idan ya sadu ko ita ta sadu da wanda ke ɗauke da wannan cutar. Misali, idan namiji ya sadu da macen da ke da ɗaya daga cikin wayannan cututtukan, zai iya ɗauka, ko kuma ita in macen bata da ta sadu da namijin da ke da, za ta iya ɗauka. Kuma shi wanda ya ɗauka ɗin, shi ma zai iya yaɗa ma wani ta hanyar saduwa ɗin idan har ya sadu da wani ɗin. Ta hanyar ta wannan hanyoyin ne ake iya samu, kuma wayannan su ne mutanen da za su iya samun shi. A cikin al'umma akwai wanda ake sa ran sun fi haɗarin kamuwa da wayannan cututtukan. Misali, akwai wanda muke ce ma commercial sex workers, wanda su hanyar samun cin abincin su ne ta hanyar jima'i. Sannan kuma ko ba ma wayannan ba, wayanda ke harkar shan ƙwayoyi da kuma wayanda ke kila wanda kila yana da cutar kuma yana da mata da yawa, to zai iya ɗaukar cutar kuma ya sa ma ɗaya daga cikin matan shi. Cutar STDs ko kuma STIs, kamar yadda muka fara daga farko, cututtuka ne wayanda aka sa su a gidan cututtukan da ake iya yaɗawa. Akwai cututtukan da ba a iya yaɗawa, wasu kila ana iya gadon su, wasu kuma kila mutum kawai zai iya samun su ta wata hanya ta daban. Akwai kuma wanda ake iya yaɗawa tsakanin wannan zuwa wancan, ko wannan al'umma zuwa wannan al'umma, ko kuma tsakanin dabbobi zuwa mutane. Wayannan su ake ce ma non communicable diseases, sorry. So su wayannan STDs ɗin suna cikin wayannan communicable diseases ɗin wanda ana iya, kamar a taƙaice, ana iya communicating ɗin tsakanin wannan zuwa wancan. Ya za a kare shi ne in aka datse hanyar kamuwa da cutar, tunda wannan ne zai ɗauka ya samu wannan. To in aka yanke hanyar saduwa ɗin, to za a iya kare wannan cuta. Na farko shine a wayar da kan al'umma su san menene wayannan cututtukan, wane irin cututtuka ne ake iya samu ta wannan hanyar, wannan hanyar ɗin ma ta wace irin hanya ɗin, saduwa kawai na a haɗu ko kuma sai an yi jima'i, a haƙiƙanin jima'i, sannan za a iya samu. To in mutane suka san wa'annan, za su iya kare kansu. Mataki na farko kenan. Mataki na biyu shine wanda ke da cutar a yi ƙoƙari a yi mashi magani ko a yi mata magani a cikin lokaci da ya kamata, kuma ya kasance an yi amfani da maganin ko an sha maganin yanda ya dace har zuwa tsawon lokacin da ya kamata. Sannan shi kuma shi idan namiji ne aka gani da wannan cutar, ko kuma idan mace ce, to dole Akwai abin da muke ce ma contact tracing, sai an gano abokin jima'in ta ko kuma jima'in shi, ko kuma kila in mata ce ko kuma miji ne, sai an gano su, su ma a ba su maganin, saboda yana yiwuwa kila sun kamu da wannan cutar a yi magani. Saboda in aka yi magani ga wancan kuma ba a yi magani ga ɗayan ba, so bayan wannan ya warke kuma zai iya sake ɗaukata ga wanda yake da shi. Sannan kuma ya zama mutane ya zama su inganta imaninsu da tsoron Allah a zukatansu, su bar jima'i barkatai, ya zama su kiyaye kawai tsakanin abin da Allah ya halitta musu na aure. Wannan su ne a taƙaice hanyoyin da za a bi a kare wa'annan cututtuka.
To kai magana akan wato waɗanda ba su da aure su yi ƙoƙarin kare kansu, wanda kuma suke da aure kuma me ya kamata su yi domin tabbatar da cewa sun gane cewa wanda za su aura yana ɗauke da wannan cutar da kuma su.
Eh, wanda ke da aure, misali in kafin a yi auren ne, akwai gwaje-gwaje da ake yi, tunda akwai wasu cutukan da wasunsu ana iya gwaji a gane su, saboda wasu za a ɗauka su har tsawon lokaci, misali kamar cutar kanjamau HIV, kamar cutar hepatitis. Alhamdulillah, yanzu zaki ga mahi yawanci a majami'u na Kiristoci da kuma masallatai, idan za a ɗaura aure ana buƙatar wa'annan shaidar cewa babu wannan cuta. Kin ga wani mataki ne ake ɗauka na daƙile yawan yaɗuwar wayannan cututtuka. Sannan kuma kamar wanda kila sai bayan auren ma kila cutar ta samu, to yana da kyau a bi hanyoyin da ya kamata ta hanyar zuwa asibiti a ga likita, a yi gwaji a tabbatar da wace irin cuta ce, wani irin ƙwayan cuta ne, wani magani ya kamata a ba da, kuma a ba da magani a amfani da shi yadda ya kamata. Akwai abin da ban faɗa da farko ba, wanda shi ma ana amfani da shi wurin kare wayannan cututtukan, abin da muke ce ma kwaroron roba na mata ko na maza. Ga wanda ke da shi ko kuma wanda ake sa ran yana da shi, to yana da kyau idan za a yi jima'i a yi amfani da wannan kwaroron roba. Yana da amfani guda biyu: zai iya kare mutum daga ɗaukar wayannan cututtuka, kuma akwai buƙatar ba a son a samu ciki, yana da wannan damar ta kare ciki. So wayannan su ne hanyoyin da za a iya bi insha Allah.
To su wane ne suka fi hatsarin kamuwa da shi cutar?
Eh, wayanda suka fi haɗarin kamuwa da shi su ne wayanda kamar da na ce da farko, wanda muke ce ma commercial sex workers, wayanda suke samun abincinsu ta hanyar jima'i ɗin. Sannan mutanen da suke shaye-shaye, akwai yiwuwar cewa su tsunduma cikin harkar jima'i su ma. Sannan mutane da ƙarfin jikinsu ya yi ƙasa, kamar masu ciwon kansa ko ciwon HIV ɗin, duk da shi ma ana iya samun shi ta wannan jima'i ɗin, to yana karya garkuwar jiki, so ciwon da in wani ya same shi zai iya yaƙar shi, to shi irin wayannan mutanen ba za su iya yaƙar su ba. So wayannan su ne a mutanen da za su iya kamuwa da shi. Sannan yanzu za ki ga kusan kowa, saboda hanyoyin social media da suka bayyana da kuma wani 'yanci da ya samu cikin al'umma, so kusan ɗaiɗaiku ne za a ce ba su da haɗarin kamuwa da wayannan cututtukan. Kuma za ki ga mafi yawancin mutane za su yi jima'i ba kula suke da wani matakai ya kamata a ɗauka ba, wannan da za a sadu da shi ko za a sadu da ita tana ɗauke da wannan cuta ko ba ta ɗauke da ita ko baya ɗauke da ita. Sannan mutane kuma da yawansu ba su damu da su yi amfani da kwaroron roba ba. So kin ga a taƙaice dai wayannan masu harkar jima'i ɗin, su ci abinci ta hanyar jima'i, masu shan ƙwayoyi, wayanda garkuwar jikinsu ya yi ƙasa. Sannan akwai wasu al'umma wayanda ba mu da sunan sosai a cikinmu, su ma suna da haɗarin kamuwa da wayannan cutar. Su ne mutanen da suka tsunduma cikin harka ta luwaɗi da maɗigo. To su ma suna da haɗarin kamuwa da wayannan cutukan. Ba mu da su a bayyane a nan cikin al'ummar mu sosai, an yi samun su a ƙasashen yamma da kuma ƙasashen Turawa na America.
Shin baya ga wato hanyar saduwa, akwai wasu hanya da mutum zai iya kamuwa da waɗannan cututtukan, kamar wasu cututtuka da dama waɗanda ake kamuwa da su?
Eh, akwai wayanda bayan hanyar jima'i ɗin kuma ana iya samun su ta wasu hanyoyi na daban. Kamar misali cutar hepatitis da kuma cutar HIV, ba lallai sai ta hanyar jima'i kaɗai za a iya samun su ba. Ana iya samun su ta hanyar ƙila idan jini na wani ya haɗu da wanda bai da shi, In jinin mai shi ya haɗu da marar shi, ƙila kamar ta hanyar ƙarin jini ko ta hanyar allura ko kuma wani abu dai da za a ɗiba daga jikin wani a sa jikin wani, ko kuma wani abu na aiki a asibiti da za a ɗauka wanda zai huda jikin wani kuma a sa shi a jikin wani, kamar misali yadda na ce allura ko wuƙar da ake amfani da ita ko reza ko aska wurin aski da sauransu. To duk wayannan suna iya zama sila na samun wayannan cututtukan, don za ki ga sai ki ga yaro wanda bai ma isa yin jima'i ba kuma ko yarinya suna da wannan cutar, to kila ta wannan hanyar suka samu, ko wanda ma kila shi bai ma damu da bai da hulɗa da wannan harka ta jima'i din, ko bai da aure ko bata da aure, amma sai su zo suna da wannan cuta, watakila ta wannan hanyoyin ne suka samu. Kuma akwai wanda ake samu duk cikinsu ɗin, ana iya uwa in tana da ciki kuma tana ɗauke da wannan cutar za ta iya samun abin da ke cikin cikinta, namiji ne ko mace. Akwai tunda tsakanin yaro da ke cikin ciki da uwa akwai jijiya da ta haɗa wanda muke cewa umbilical cord da placenta. To jinin in ba ɗauki matakan da ya kamata ba, kila za su iya haɗuwa kuma ƙwayar cutar daga uwar ta shiga har cikin yaron, so za a yi yaro da wannan cuta ta HIV ko hepatitis ko wasu cututtuka makamantan so. Ba lallai sai ta jima'i ba, amma dai jima'i shine mafi yawancin hanyar da ake samun su. Amma bincike kuma ya nuna cewa yanzu yara da yawa da ake haihuwa da wayannan cututtukan ta hanyar uwa da take da su ne suke samu. Wasu kuma za ki ga kila ba ma ta hanyar placenta ɗin ba ne, kila akwai cutar a cikin gaban mace wurin haihuwar yaro, lokacin da zai fito zai iya samun wannan cuta ta shahi ko idanun shi ko bakin shi ko kuma wani sashe na jikin shi. Duk wayannan hanyoyin ana iya samun wayannan cututtukan ga wanda bai da su, ba lallai sai ta hanyar jima'i ba.
Za su ga muna bayani game da ire-iren cututtuka da ake ɗauka ta hanyar jima'i.
Cututtukan da ake ɗauka ta hanyar jima'i suna da dama, da yake mahiyanci za ki ga a mu nan ƙasar Hausa kawai cewa ake sanyi, ciwon sanyin mara ko sanyin maza ko sanyin gaba shine dai mahiyanci ake kira, amma kowane cututtukan suna da sunaye nasu daban-daban. Kamar kin ga shi HIV, nan ƙasar Hausa ana ce mashi cuta mai karya garkuwar jiki. Kamar kuma akwai hepatitis wanda suke ce ma amosani, shi ma ana iya samun shi. Sannan akwai cutar da ake ce ma gonorrhea, yanzu ta ba a cika samun ta sosai ba saboda yawan amfani da ake da magunguna, amma can baya an yi lokutan da za ki ga ana samun su sosai, kuma tana cikin cututtukan da ake tsoron mace ko namiji su samu saboda suna illata sashen mahaifa ko kuma mazakuta ta namiji. Sannan akwai cuta ta su herpes simplex da ake samu da kuma papilloma, wayannan viral infection ne. Su wayannan cututtukan, kamar misali ma papilloma virus ma an danganta shi da ciwo na kansar mahaifa. So cututtukan suna da yawa, amma dai akalla an kasa su gida-gida. Akwai wanda su na viral infection ne, kamar su wanda na ce hepatitis, human papilloma, HIV da sauransu. Akwai kuma wanda bacteria ke kawo su, kamar su chlamydia da kuma gonorrhea, wanda aka yi sani da ciwon sanyi saboda suna da kamanceceniya wurin alamunsu. Sannan akwai kuma wani ciwo da mata suke yawan kira da toilet infection. Wannan toilet infection ɗin mahiyanci zaki ga shine muke ce ma candidiasis, da da yawa bai da illa sosai sai dai ga wanda garkuwar jikin shi ta yi ƙasa ko kuma irin mace mai ciki, wanda yawan mata suna da shi. Amma dai shi ma ciwo ne da ake samu, sai dai shi ba ta hanyar jima'i ake samun shi ba. Ci da dama wannan candida ɗin akwai shi cikin jikin mace, kila ta wasu hanyoyi daban zai iya shiga gabanta kuma ya zama yana da illa. So idan ya yi tsanani ne za a iya kila za ta iya sa mai gidanta, ko kuma shi mai gidan in yana da shi ya tsanani zai iya sa matar shi. So haka dai aka kakkasa su tsakanin viral da bacteria da kuma fungal infection. Wannan shine kashe-kashen su.
To wasu alamu ne ke nuna cewa mutum ya kamu da cutar?
Kowane ciwo daga cikinsu yana da nashi alamu na musamman. Su viral infection suna da nasu alamu, bacterial infection suna da nasu alamu, candida na da nashi alamu. A musamman su wanda ƙwayan cuta na bacteria ke kawowa, za ki ga idan Mace musamman ko namiji ya kamu da shi, ɗaya daga cikin alamomin da suke nuna shine ruwa zai riƙa fita gabansu fiye da kima. Sannan ruwan yakan iya kasancewa mai wari, kuma launin shi zai iya kasancewa kila ko kore ko rawaya haka ko kuma ɗorawa. Sannan wani lokaci yakan zo da ƙaiƙayi a gaba da kuma ƙuraje. Sannan zai iya zuwa da matsala ta idan mace na al'ada ta riƙa jin ciwon mara lokacin da take al'ada, ko kuma idan mace ce wadda take saduwa da namiji, in tana da miji ko kuma abokin zama, so wurin saduwa za ta riƙa samun ciwon mara musamman ko a daga waje ko kuma daga ciki, har zai iya wannan ciwon ma zai iya hana a ci gaba da yin jima'i. Sannan wani lokaci sukan zo da zazzaɓi, ya danganta daga tsananin ciwon. So irin wayannan matsalolin kuma da ita macen za ta samu, namijin shi ma zai iya samun su, ya zama ruwa na zuba gaban shi da ciwon mara da sauransu da kuma zazzaɓi. Wani lokaci ma idan ya tsananta har aka samu kamar abin da muke cewa complication, za ki ga mara ta kumbura, har in an taɓa ma ana jin tana jin zafi ko yana jin zafi a wurin. Wannan su ne alamun dai da mace za ta lura da su ta gane cewa to kila ta kamu da wannan cutar, sai ta je ta nemi magani wurin likitocin da suka dace.
Shin da gaske ne cewa wasu cutar STD ba su da alamu?
Eh, akwai wanda ba su da alamu gaskiya, sai idan sun yi nisa. Misali kamar yanzu HIV, idan mace ko namiji ya kamu da shi, babu wata alama da zai nuna. Sai dai idan ciwon aka kwana aka yi 'yan kwanaki, 'yan watanni haka bai sani ba, inda zai iya ganewa shine kila in ya ga yana yawan zazzaɓi, kuma ko ya sha magani na kila malaria ko makamancin haka ba zai samu sauƙi ba, ya ga kila ƙuraje na fito mashi a jiki, ya ga kuzarin shi na ragewa, to kila nan zai iya ganewa. Amma dai kai tsaye lokacin da aka kamu da wannan cutar har 'yan watanni, akwai yiwuwar cewa ba zai ga wata alama ba. Kamar hepatitis shi ma in mutum ya same shi, wani lokaci zai dan samu zazzaɓi cikin sati 2 zuwa 6 haka. Zai ga al'ada kuma za mu ce ai kila zazzaɓin cizon sauro ne ko kuma mura. Bayan haka kuma kila zai iya ganin cewa idanun shi sun canza launi, sun koma ruwa ko kuma sun koma kore. Sannan kila ciwon ciki musamman da gefen dama daga sama. Sai sauran su kuma cututtukan idan ba su da tsanani sosai, so ba za su nuna ba. Sai in sun ɗan tsananta ne sannan mace za ta ga ruwa na zuba gabanta ko kuma ta ga wayannan canji da ake gani wurin al'ada ko wurin saduwa. Amma da yawan su ba su nuna alama. Shi yasa irin wayannan mutanen muke ce musu asymptomatic carriers, ba su da wata alama, sai dai kila wurin bincike, in wani bincike ya kai a bincike wannan, sai a ga akwai wannan ciwon. So wani akwai wanda in aka gani za a yi treatment earlier, ko kuma wanda ba za a ci, kamar shi candida, in mace ba ta da alama kuma aka tana da shi, ba za a yi treatment ba. Amma sauran in aka gansu, to za a ɗauki matakin da ya dace kuma a ba da magani.
To a tsakanin mata da maza, wa ya fi saurin kamuwa da waɗannan cututtukan?
A kowanne na da haɗarin kamuwa da shi, amma dai ga ƙididdiga ta nuna cewa kamar mata sun fi kamuwa da cutar saboda wurin jima'i ɗin, yadda Allah ya halicci a sassan jikinsu da kuma gefen marasu da mahaifa, so sun zama kamar su ke receiving. So kuma akwai kamar abin da muke ce ma surface area, wanda gaban mace yana ɗan da girma da faɗi haka, ta inda idan misali maniyyin namiji ya zuba a ciki, so zai iya yaɗuwa a cikin marata nan da nan kuma ƙwayan cutar su shiga. Mace ta fi saurin kamuwa da shi, amma ko namijin ba wai lallai cewa don mace ta fi saurin kamuwa da shi ba shi ma ba zai kama ba, saboda macen za ta iya sa mashi kuma shi ma zai iya sa mata. Sannan namijin idan wanda suke harkar luwaɗi ne, zai iya sa ma namijin, in mace ce ita ma za ta iya sa mace. Muhimmin abu dai shine kowa ya san cewa yana da haɗarin kamuwa da shi, ya ɗauki matakin da ya dace.
To meye illar shi cutar STD ga lafiyar jikin ɗan adam?
A lafiyar jiki kan ai cuta in dai ta shiga an samu matsala, kowace iri ce kawai. Balle ma a ce ta STD ce. Matsalolin suna da yawa. Kin ga ga mace ɗaya daga cikin matsalolin da za su samu shine wannan ciwon mara ɗin da zubar ruwa da suke samu a gaba. Kin ga wannan zai iya kawo musu matsala wurin ma ko wurin aikin su ba za su ji daɗin yin aiki yadda ya kamata ba, zaman gida ma zai musu wahala.
Sannan idan ma ciwon yana, idan ruwan na da wari sosai har ana iya jin shi, kin ga za su tsangwamu a cikin jama'a. Sannan ciwon mara ɗin zai iya hana su yin ayyuka yadda ya kamata, kuma zai iya hana su saduwa idan mace tana da aure. Idan ciwon ya tsananta, zai iya shafar wasu sassa na jikin, don daga cikin nan gabanta zai iya shiga har cikin mararta, ya shiga cikin mahaifa da kunnuwan mahaifarta da kuma inda take fitar da ƙwanta, har ya zuba cikin cikinta. So kin ga ko wayannan sassan na jiki za su iya kamuwa da shi. Sannan idan ba a ɗauki matakin da ya kamata ba, zai iya kawo matsala wurin haihuwa. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo matsalar haihuwa a musamman a nan mu na ƙasashe masu wanda ba su da ƙarfin tattalin arziki sosai. Yana sannan shi ma namijin zai iya samun wayannan matsalolin da ita ma take samu, kuma zai iya zuwa ya toshe bututun da maniyyi yake fita, kuma ya zama cewa shi ma zai iya samun matsala ta haihuwa. Kaɗan daga cikin matsalolin da za su iya samu ke. Matsalolin suna da yawa.
To shin ana iya magance shi wannan cutar STD ɗin?
Ƙwarai ko, ana iya magance shi. Magani na farko shine mutane su san haɗarin kamuwa da cutar, kuma su ɗauki matakan da ya dace su kare kansu. Kamar abin da aka ce, rigakafi ya fi magani. So mutum ya ɗauki mataki na rashin na kiyaye saduwa da mata yadda bai dace ba, sannan kuma da amfani da kwararon roba da tsaftar jiki da yawan binciken lafiyar mutum akai-akai, kila duk shekara haka ko duk wata 6, ya danganta. Sannan idan alamu suka nuna na cewa akwai wannan cuta, ko kuma mutum yana jin cewa ko da bai ga alama ba, amma yana jin cewa kila ya yi wani abu da yana da haɗarin kamuwa da wannan cutar, to yana da kyau ya je asibiti. Likitoci ko likita zai duba, ya mashi tambayoyi, ya duba jikin shi. Sannan idan akwai buƙata a yi awo na test, za a ɗibi ruwan gabanta in mace ce, ko na gaban shi idan namiji ne, ko kuma fitsari ko abin da ya kama da haka, a auna ko kuma a yi hoto, ya danganta daga abin da shi likita ya gani. Sannan akwai magunguna da ake ba da a asibiti. Kowace cuta tana da irin maganin da ya kamata a bata. In fungal infection ne, akwai magunguna da ake ba da. In bacterial ne musamman, akwai magunguna da ake ba da. Wanda ke da wahalar magani shine idan viral infection ne kamar HIV, kinga shi magani ne wanda za a sha har iyakar tsawon rayuwa. Sai kuma hepatitis, shi kuma shi ma maganin ana shan shi har wani tsawon lokaci. Sannan kamar akwai wanda kuma ba su da, babu wani magani da za a yi, za a ba da, sai dai kila a ɗauki a riƙa bincike akai-akai. Kamar misali idan hepatitis human papilloma virus ne ya riga ya shiga jiki, so kin ga sai dai a riƙa bincike akai-akai don a tabbatar da cewa matar ba ta samu kansa ta bakin mahaifa ba. Amma dai gaskiya gwargwado da yawa daga cikin suna da magunguna wanda ake ba da a asibiti, kuma ana samun warkewa.
To aƙalla sau nawa ya kamata a shekara ko kuma a wata a yawaita yin gwajin cuta?
Ga wanda ke da haɗarin kamuwa da wannan cuta, to akwai aƙalla ya zama cewa wata 6 zuwa shekara ya yi wannan bincike don ya tabbatar ko ta tabbatar da cewa ba ta kamu da wannan cuta ba. Ko kuma idan, kamar yadda na ce da farko, idan mutum ya yi wata hulɗa, waya Allah hulɗa ta yau da kullum ko ta jima'i da yake ganin cewa ƙila ya kamu ko ta kamu da wannan cuta, to a je a yi awo. A wanda bai da haɗarin da kamuwa da wannan cuta, shi bai da wata matsala na cewa ya ta zuwa a duba shi, in dai ba kila wata lalura ta samu ba, ko kuma in ya kai shekaru ko Munzali na ya riƙa yin medical check-up akai-akai, wato binciken lafiyar shi wanda ake kamar duk shekara ga wanda ya kai wasu Munzali na wasu shekaru, shekara 40 abin da ya sama. Amma dai duk wanda ke da haɗarin kamuwa da wannan cuta, musamman mata da ke wannan harka ta samun abinci ta hanyar jima'i ko maza ɗin, so yana da kyau duk bayan lokuta, ƙanƙanin lokuta, su riƙa zuwa suna binciken kansu, su tabbatar da cewa musamman ba su kamu da cuta ta HIV ba ko hepatitis ko kuma wayannan cututtukan da ke sa a riƙa zubar da ruwa a gaba, saboda su kare abokan hulɗarsu daga kamuwa da wannan cuta kuma su kare lafiyarsu su ma.
To menene kake ganin cewa yawancin mutane ba su sani ba game da wannan cutar?
Mutane da yawa gaskiya ba su san ma me ke kawo wannan cutar ba, kuma ta yaya ake samun ta, sannan meye magani. Yanzu in kin lura za ki ga kusan kowa yanzu ya zama likita, kowa ya zama malami. So.
To duk wanda ya samu dama da loudspeaker shi da ko wayar shi ko kwamfuta, sai ya kama talla cewa yana da maganin kaza, yana da maganin kaza, akwai magani kila wasu sassaƙe-sassaƙe ko wani magani kaza. So sai ki ga mutane kuma sai su raja akan wannan abun, su ce ai ga wani magani na gargajiya ko wani magani na musulunci da zai kare ko kuma zai maganin wannan cuta. Da yawa za ki ga ana talla ana cewa cutar staphylococcus, cutar streptococcus, cutar gonorrhea. To kin ga wannan mutane ne wanda suke za su iya jefa mutane cikin haɗari. So aƙalla ya zama cewa abin da baka sani ba, to ka nemi wanda ya sani. Ko ga musulunci a nuna cewa abin da baka sani ba, ka nemi wanda suka sani su yi maka bayani. So haka shi ma harkar likita, duk wanda yake da ganin yana da wannan alama ciwo, to da ya tsaya jin bin wayannan mutane masu tallan magani bakin hanya ko 'yan shagunan su ko kuma cikin kafofi na sada zumunta, to ya je asibiti mafi kusa saboda ya samu maganin da ya dace kuma ya mashi abin da ya kamata, a gaya mashi abin da ya kamata.
To a ƙarshe dai, wani shawara za ka ba masu kallon mu game da shi wannan cutar da kuma lafiyarsu?
Shawarar da zan bada shine kowa ya ɗauki matakin da zai kare kanshi daga kamuwa da wannan cuta. Komi matsayin mutum, komai a wace irin sana'a yake yi. Akwai wanda sana'o'insu suna da haɗari matuƙa, su za su iya kamuwa da wannan cuta. Kamar misali su likitoci da ma'aikatan jinya da sauran ma'aikatan lafiya suna da haɗarin kamuwa da wayannan cututtuka da ake samu ba lallai sai ta jima'i ba, saboda ƙila hulɗa da suke da marasa lafiyan da kuma kayan aikinsu. Sannan wayanda su ma suke da sana'a ta yawan ta jima'i, samun abinci ta hanyar jima'i, su ma dole su ɗauki matakai da za su kare kansu. Sannan gaba ɗaya al'umma ya kamata ta san menene wannan cutar, menene illar shi, sannan ina ne ya kamata su je su nemi magani. Su yi ƙoƙari su daina sauraron wayannan mutanen da ke yawo kan hanya ko kasuwa-kasuwa ko kafofin yaɗa labarai ko kuma sada zumunta suna tallan magunguna barkatai. Inda ya kamata akwai, inda akwai doka da oda, to wayannan mutane ya kamata a ce hukumomi sun kama su, sun hukunta su. Mutane su daina patronizing irin wayannan mutane, su nemi likitoci. Aƙalla kowane gari ba za a rasa asibiti komi ƙanƙanta ta wadda mutum zai iya zuwa ko da neman shawara ne. So mutane su nemi ilimi ta hanyar zuwa asibitoci, su san me ya kamata su yi, su kare kansu daga wannan cuta. Sannan idan aka ba mutum magani, ya sha na iya tsawon lokacin da likita ya bashi, saboda muna da wannan matsala a cikin al'ummarmu. Likita zai ga mutum yana da irin wannan cutuka na STD, ya ce ga magani a sha sati ɗaya ko sati 2 ko makamancin haka. Da ya ga ya ɗan fara sha ya samu sauƙi, sai ya aje. Musamman ƙila tunda magunguna ba daɗi gare su ba, wasu suna da ɗaci, wasu kuma suna da yawa, wasu suna da girma, sai mutum ya daina. To mutane su tsare ƙa'idar likitoci da sauran ma'aikatan jinya, abin da ya kamata a ce mutum ya yi, ya yi. Wayanda suke kuma mutanen da ke harkar jima'i sosai, ya zama su san amfanin kwararon roba. Akwai asibitoci da yawa da ake ba da shi kyauta, inda kuma ake saida bai da tsada sosai, ya zama suna iya zuwa su same shi saboda su kare kansu kuma su kare al'ummar da suke hulɗa da su. A taƙaice abin da zan iya cewa kenan.
To mun gode.
Na gode ni ma.
To mun gode Dr. Bilal da kawo mana wannan bayanan da ka yi a cikin wannan shirin namu na kiwon lafiya, inda kai mana bayanai dalla-dalla game da wato cututtuka da ake ɗauka ta hanyar jima'i. Da fatan dai masu kallon mu kun saurari waɗannan bayanan dalla-dalla kuma kun ƙaru kuma kun fahimci komai da komai, kuma haka zalika za ku bi hanyoyin da ya dace domin kare kanku daga kamuwa daga wannan cutar. Kamar yadda kuka ji a ƙarshe dai likitan ya ba mu shawarwari daban-daban wanda ya kamata mu ɗauka. To a duka-duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na kiwon lafiyar ɗa mace. A madadin ni mai gabatar muku da wannan shirin Firdaus Musa Ɗantsoho, da kuma mai ɗaukan hoto wato Big Man Gideon, da kuma mai tace wannan shirin wato Nasiru Rabi'u, da kuma wanda ya tabbatar da cewa wannan shirin ya zo gare ku wato Abubakar Sadiq Hassan, da kuma mai ɗaukan nauyin wannan shirin, muke cewa masoyin masu kallon mu a huta lafiya, sai mun sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba.